Rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, mu ta yau insha Allahu za ta yi magana akan wato alwala'u wal bara'u, jibinta da ba da baya. Wa ya kamata ka jibinta, ko wa yake wajibi ka jibinta, kuma wa yake wajibi ka yi ƙiyayya da shi ka ba shi baya. Wannan abin bisa ga ma'auni na musulunci, Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karantar da wannan. Alƙur'ani ya faɗa mana cikin ayoyi da yawa wanda ya kamata a bi da wanda ya kamata a ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a cikin sanshi ingantattu wanda ya kamata a sadu da shi, a amince da shi, a haɗu da shi, a haɗa kai da shi, da kuma wanda ya kamata a ce an yi baran-baran da shi, an fita, an ba shi baya. Asaru na sahabbai da tabi'ina duka sun bayyana mana wannan, kuma abin yana da yawa. Yan uwa musulmi, jibinta da kuma yankewa da ba da baya suna cikin lazimman kalimar la ilaha illallah. Dole ne ga duk wanda ya ce la ya san sharuɗanta guda bakwai kuma ya yarda da su, to wajibi ne a ce ya jibinci waɗanda aka yadda ya jibinta, su ne musulmi muminai, ahalus sunna, su an na jibinta. Duk inda kake, to musulmi a ɗan uwanka mumini kuma ahalus sunna. Ka san shi baka san shi ba, gari guda kuke ba gari guda ba, ƙasa guda kuke ko ba ƙasa guda ba, kun yi lokaci ko ba ku yi lokaci ba, in dai musulmi ne, mumini ne, Ahlus sunna, to naka na, abokinka ne, abokin jibintarka ne. A kowane lokaci ya kasance, babu ruwan alaƙa ta jini da rashin ba ta jini ba, babu ruwan wannan da zumunta da rashin zumunta. In dai musulmi ne, to dan uwanka ne. Lokacin da asalin muwalat, wato abin da asalin almuwalat shine alhubbu, so. Mi ka sa ka jibinci mutum? Asali ne so ne ka kai. Duk wanda ka ga mutum ya jibinta, asali ne son wannan mutum ya kai. Daɗa kowane irin mutum ne ko in dai ka ga ya jibince shi, an ce ainihin in yayi wanka bai bushewa sai gida ne, sai ɗaki ne, ko kuma aka ce fara guda suke rabawa, suna tare ƙud da ƙud, to asalin wannan so ka kawo haka nan. Daɗa mutumin ƙwarai ne ko ba mutumin ƙwarai ne ba ne, da duk dai kaga wani ya jibinci wani, to akwai so tsakaninsu. Son nan ko shi asalin. Kuma abin da asalin gaba da ƙauracewa shine ƙi. Ba ka son mutum ga zuciyarka, sai ka ƙaurace mishi, sai ka ba shi baya, ba ka ko son ka haɗu da shi. Daɗa wanda ya dace ka yi mu'adatu da shi ne ko ba wanda ya dace ba. To waɗannan abubuwa guda biyu, da jibinta da ƙauracewa, abu ne waɗanda Alƙur'ani da hadisi sun karantar da waɗanda ya kamata a yi da wanda ya kamata a yi wannan da shi. Kuma daga gare su ne ayyukan zuciya suke faruwa, ayyukan zuciya da na gabbai, abin da ke iya shiga cikin haƙiƙanin muwalati ko kuma haƙiƙanin mu'adat. Misali kamar taimako. Taimako, in kana son mutum lalle za ka taimaka mishi. Da kuma ɗebe kewa, kana iya zama ka yi hira da shi, kana iya zama ka yi labari da shi, kana iya zama tare da shi.
Da kuma taimaka ma juna. Hakanan kuma ƙiyayya tana haifar da ayyuka na zuciya da na gaɓɓai, kamar ainihin irin jihadi da ƙauracewa da hijira da makamancin wannan. Lalle kenan dai sai mu ce alwala'u wal bara'u min lawazimi la ilaha illallah. Dole ne kwacce la ilaha illallah sai an samu albara'u walwala'u gare shi, sai an samu jibinta da ƙauracewa. Dalilan da ka nuna wannan suna da yawa a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi da yawa, akwai hadisan Annabi da yawa, akwai kuma asaru na magabata da yawa. Daga cikin wannan, bisa ga hanyar misali, akwai cewar da Allah ya yi gan muminai su riƙi kafirai masoya. Hani Allah ya yi gan muminai su riƙi kafirai masoya, la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a. Gan muminai su yarda su riƙi kafirai masoya, gas su riƙe su abokai, gas su jibince su koma da bayan muminai, min dunil mu'minin. To wai wanda yayi haka nan kuma me hukuncin shi? Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Wanda koyayyar da ya aikata haka, ya aikata mi? Ya aikata soyayya da jibinta ga wanda yake kahiri. Daɗa kahirin nan kowane iri nago, kahirin ba Yahude ne, kafirin Kirista ne, kafirin mushiriki ne, mabaucin gumaka, kafirin bautan magiro, kafirin zuwa wurin bokaye, kafirin ridda wanda ya riƙi icce ko dutse wani Allah, kafirin ne na munafuci, shi munafuki ne, yana da annifaqul itiqadi, yana da munafunci na aqida. Duk nau'in kahiri, in dai kahiri ne, to lalle in kai yadda ka riƙe shi masoyi, kuma ka riga ka san wanda yake. Wanda duk yayi dai haka, fa laysa min Allah fi shay'in, ba shi ba Allah. Sun yi ban kwana da Allah, sun kalle kare da Allah, ba ruwan Allah da shi. Fa laysa min Allah fi shay'in, ba ruwan Allah da shi. In kai kana da ruwa da shi, to Allah bai ruwa da shi. Daɗa in ka ga wani babban mutum wanda ake ji da shi ga musulunci, amma ya ɗauko kahiri ya sanya aboki ne, falaisa min Allah fi shay'in, alkabbat ɗaya ce, Allah ya bar shi da alkabbat, amma shi ka Allah babu ruwa ne da shi. Je da kai da abokinka kafiri da alkabbat ka, falaisa min Allah fi shay'in, Allah ba ruwa ne da shi, ba ruwan Allah da kai. Ka kalle kare da Allah. Da ka ɗauki kahiri, to ka kalle kare da Allah, ka yi ban kwana da Allah. Falaisa min Allahi fi shay'in, fi shay'in, ankarun nakirat. Falaisa min Allahi fi shay'in. Duk na kira ma ta zo cikin siyaƙun na fai ta ummu, balle ma wannan na kira ta zo da shay'in da ya komi zama na kira. To komi, duk wani abu, to babu ruwan Allah da shi. Falaisa min Allah fi shay'in, ba shi ba Allah. Duk abin da ya aikata ba ruwan Allah da shi. In ko yana kwana sallah, ba ruwan Allah. In yana yini, in kullun azumi ya kai, ba ruwan Allah. In ya ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinariya, ba ruwan Allah. In ya gina masallatai dubu ko ɗari nawa, ba ruwan Allah. In ya gina makaranta nawa, ba ruwan Allah. Falaisa min Allah fi shay'in, ba ruwan Allah. In yayi sadaka, in yayi zakka, in yayi mi, ya sada zumunta, duk abin da yayi, falaisa min Allah fi shay'in, ba ruwan Allah da shi. In kai kana da ruwa da shi, to Allah bai da ruwa da shi. Wa man yaf'al dhalika falaisa min Allah fi shay'in. Wanda yayi soyayya, yayi jibinta kafirai, ya jibinci wani kafiri koma da bayan mu'minai yan uwan shi, to shi fa bai da alaka tsakani ne da Allah. Allah ce sai dai illa an tattaqu minhum tuqa, Sai dai in kun yi wannan don taƙiya, ba taƙiya irin ta 'yan Shi'a ba, munafukan Allah. A'a, kafiran sun yi ku ƙarfi. Kun ka bayyana musu wani abu na soyayya da halshe don ɗaya in kun yi ƙarfi ku ta da ɓalli. To wannan mudahanar da za ku yi da su don sun yi ku ƙarfi, to wannan ba ta da laifi, har ku samu ƙarfi. To amma yau Najeriya da kafirai da musulmi wahi yawa? To akwai tuƙa, illa an tattaqu minhum tuqa. Wani abu muka tsoron gare su yanzu? Yanzu ba mu tsoron komi gare su. Hatta da 'yan siyasa daga kwaɗan ƙuri'ar su aikin banza ne. Allah shi ka yi, Allah shi ka ba su. To bai ishe ku izina ba, bai ishe ku wa'azi ba, bai ishe ku abin lura ba. Yanzu misali Sakkwato, kowa ya san Sakkwato dai garin musulunci ne, kuma kiristocin Sakkwato 'yan barbaɗe ne bisa ga musulmin Sakkwato ko? Amma Kaduna ana tunanin ƙila a yi ɗai 50-50 tsakanin musulmi da kafirai ko? Ana tunanin haka nan. Amma ku ji Nasiru El-Rufa'i lokacin da ya hito, wani mallami musulmi mai wa'azi, don ba a tsaye da kahiri mataimaki, Kirista mataimaki ba, ya ce ba a wa kiristocin Kaduna adalci ba. Mallami ya ce haka na waɗan banza. Mallami na musulunci ya ce haka. Wai tun da ba a tsaida, an tsaida ɗan takarar gwamna musulmi, ba a tsaida ɗan takara mataimakin gwamna kafiri ba, Kirista ba, ba a yi adalci ba. Inda Nasiru El-Rufai ba da shawa, sai ce bai son ƙuri'a Kirista ko ɗaya. Kuma an ka buga an hagwabza kuma ya yi nasara. To wa da ƙarfi kenan? Musulmi ya da ƙarfi. Lalacin kuɗai na haku ga ganin girman arna. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiqina la ya'lamun. Ai munafiki dai abba san da cewa girma ga mu'minai yake ba. Munafiki ka ganin girman kahiri. Duk wanda ka gani yana ganin girman kahiri, munafiki ne na Allah, munafikin Allah ne. Amma mi kafiri mi abu mi a girma ne? Wanda annabi ce in kun ka gamu da su da hanya kuma ce shi bilge hanya. Bai da haƙƙi bin tsakiya hanya. Ta musulmi ce, su adda girma. Saboda haka sai Allah ce sai dai in kuna jin tsoro sun fi ƙarfinku, wannan kuna iya bayyana musu da baki soyayya, amma abin da a cikin zuciya yana nan, kuma tanadinku yana nan kuna yi. Allah yana tsoratar da ku daga azabar shi, makoma tana ga Allah. Haka kuma daga ciki akwai cewa da Allah yi, ka ce in kuna son Allah ku bi ni. Wa za a bi? Mai son Allah wa zai bi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka bi ni, me zai faru? Allah zai so ku kuma Allah zai gafarta muku zunuban. Allah mai yawan gafara na kuma Allah mai rahama. Ka ce ku yi ma Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a, amma idan kuka juya kun ka ba da baya, to lalle fa Allah, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah bai son kafirai, amma kai kana son su ko? Allah bai son kafirai, kai ko kana so. Allah bai son kahiri. Qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. In kuka juya kuka ba da baya daga yi ma Allah da'a da manzon Allah, kun ka yadda kun ka yi makafirai da'a, to ku sani fa, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah bai son kafirai. Allah bai son. To yanzu Allah na cewa bai son kafiri, kai kuma ka ce kana son Allah kuma kana son kafiri. Kana son mutum, kana son maki ne, zai yiwu? A sharaɗin soyayya ya zan baka saba ma wanda ka kaso ga abin da ya kaso, da abin da ya kaso da abin da ka kaso su zan guda, shi a sharaɗin soyayya.
Amma kana kira yadda soyayya ga wanda kaka soyayya da maƙiyi ne, kana soyayya da mutum kuma kana soyayya da maƙiyi ne. In kan kana son Allah, to baka son maƙiyan Allah, baka son ko kahiri. In dai ka ɗauki Allah ko ka ɗauka kahiri, amma baka cewa kana son Allah kuma kana son kafiri. Yanzu misali, ko ni ne, ka san da cewa lalle wanga babban maƙiyina na, kai kuma kace babban masoyina kake, amma kuma sai ka kulla ƙawance da wancan babban maƙiyina. So da gaske kana so na kenan? A in kan so na gaskiya na, to yadda wancan ka ƙiya da ni, to kai kuma haka za ka yi ƙiya da shi. To yaushe kaka cewa kana son Allah, Allah ya ce bai son kafiri, kai kuma ka ce kana son kafiri? Fa inna Allah la yuhibbul kafiri. Allah bai son kafirai, bai son su. Wai me a gurin kafirai? Allah ce sun yi gurin da za ku kahirce kamar yadda sun ka kahirce, sai ku zama daidai da ku da su. Su fa sun san halaka kuna ba. Wallahi kahiri ya san ba daidai yake ba, amma me yaka guri? Ya samu abokin ta ya wuta. Da za ku kafirce kamar yadda sun kafirce, ku zama daidai. Abinda a gurin kafirai, duk kafiran duniya gurin su kenan. Allah ce fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Ga ku riki masoya cikin su. Ga ku riki masoya cikin wa? Cikin kafirai. Kowa duk yadda mutum yake, in dai kahiri na, ga ka riƙe shi masoyi. Ba a soyayya da kahiri. Ko lebaranci za a yi maka, in akwai musulmi, ga ka ɗauka kahiri. In gina ne, in kafinta ne, in menene, duk abin da za a yi maka, in dai ana samun musulmi mai yin wannan, to babu lalura da zai sa ka ɗauki kahiri ya maka. Kai ta batun kahiri. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, gakku riƙi Yahudu. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya'a ba'dhum awliya'u ba'din wa man yaf'al dhalika, wa man yaf'al dhalika wa man yaf'al fa innahu minhum, ko wa man yatawallahum fa innahu minhum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, gakku riƙi Yahudawa, Yahudu, gakku riƙi Kiristoci, Nasara, gakku riƙe su auliya a masoya. Wai ka ji wai magga magana da ko kana cikin masallaci ana karanta Alƙur'ani, ka zo masallaci ka saurari tafsiri kullun, amma wai hayyo Qur'ani ka mai da shi kamar jarida. Wai ayoyin ga kamar dai ba Allah ne yake faɗin su ba. Shin wai kun yarda da magana Allah ta magana ga? In kun yarda da magana Allah ta, to Allah so abin nan zaɓi ya baku. Ai Allah ba shawara yaka ba su ba, umurni na da hani Allah kai. Allah ce ya ku wannan kai imani, ga ku riki Yahudawa da Nasara, ga ku riƙe su masoya. Don mi? Ba'dhum awliya'u ba'din, sashen su su a abokan sashe. Ba a musulmi abokin kahiri. Su dai sashen su su ne abokan sashe. Kahiri abokin kahiri, kafiri abokin kafiri, mushriki abokin mushriki, bayahude abokin bayahude, kirista abokin kirista, munafiki abokin munafiki. Ba'dhum awliya'u ba'din. Abuta su tsakanin su take. Ina ruwanka da su? Me ruwanka da kahiri? Sai Allah ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda fa ya jibince su cikin ku, fa innahu minhum. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibince su daga cikin ku kusuwa ku musulmi, wanda ya jibinci kahiri, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, amma kuma sai kai riki kahiri abokinka. To wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Nasuna mun bar musu. Kun bar musu ko ba ku bar musu ba? Wanda ya riƙe kafiri cikin su, cikin ku ko musulmi, Allah ya ce nasu na, fa innahu minhum. To kuna da jayayya?
Kuna bar musu ko ba ku bar musu? Don haka mun bar musu, tunda Allah ya ce nasu na, ba mu buƙata ka. In dai kai riƙe kafiri masoyi, to mu ba mu da buƙata da kai, tunda Allah ya ce nasu kake. Sai mu ce a tahiya a yi ta kaya, a sabka lahiya. Abokin kahiri, a sabka lahiya. Abokin Kirista, a sabka lafiya. Abokin mushriki, a sabka lafiya. Abokin munafuki, a sabka lafiya. A yi ta tafiya. Allah ya ƙara nisan ka. Ba abokin kafiri kake ba, to ba ruwanmu da kai. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Nasu ne, in ji Allah, mun ko bar musu. Yan musulmi, akwai hadisai da asaru da yawa. Daga cikinsu akwai abin da Imamu Ahmad ya ruwaito daga Ibn Jarir Tabari, daga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, daga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mai mubaya'a akan cewa yayi nasiha ga kowane musulmi, ma'ana ya nuhi alkhairi ga kowane musulmi, ya jayo musulmi alkhairi. Tsakani ne da musulmi ya zan babu komi bayan nuhin alkhairi da jayo alkhairi da gudda cuta. Cuta ta samu musulmi bakin ƙarhin shi, bai takaita alkhairi ne ga musulmi sai abin da ya ƙarhin shi. Yayi nasiha ga kowane musulmi, ba wai nasiha ta wa'azi ba, yayi mai abin ƙwarai, ya kare shi daga cuta, ya jayo mishi alkhairi wanda yaka iyawa. Amma kuma mi wa tabarra'a min al-kafir, ya baranta daga kafiri, ka baranta daga kafiri. Wai wanga wasici manzon Allah ya yi mubaya'a da shi akan cewa duk inda ya samu musulmi to yayi mai abin ƙwarai. Cikin nasihohin da ya kai mai, ba wai wa'azi ba, yayi mai su yi sallama da juna, su yi mubaya'a, in akwai abin da zai bashi ya bashi, in babu, in akwai abin da zai kare mai na cuta, yayi ƙoƙarin da ya faranta ma musulmi rai, yayi ƙoƙarin gudda musulmi baƙin ciki. Man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Ya tabbatar da cewa yayi nasiha ga dan uwan shi, yayi mai alkhairi, ya gudda mai cuta, ya kare shi. Sannan kuma wa tabra'a min al-kafir, ka baranta daga kafiri. Mubaya'a ta haye da annabi akan cewa ya baranta daga kafiri ba. Jarir ibn Abdullah al-Bajali, mubaya'a da yayi da annabi akan yayi ma musulmi aikin alkhairi, yayi musu nasiha duk inda ya ga musulmi. Sannan tsakani ne da kafiri baranta, ƙiyayya, gaba, fada, ban so. Sannan Ibn Abi Shayba ya ruwaito da isnadi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarhin yagon musulunci, yagon imani, mafi ƙarhinsu alhubbu fillahi wal bughdu fillah, so don Allah da ƙi don Allah. Wannan magana ce mai girma. Kai yanzu kana iya kawo wanda kaka so don Allah, ka tabbatar da ba ƙarya kai ba, don Allah haka so ne. Babu wani abu da kaka so ne in ba don Allah ba. Kuma kana ƙi don Allah, ba wani abu ya yi maka ba, ba don shi kaka ƙin shi ba, don Allah kake ƙin shi. Sai ka tanadi amsa wannan. Kana so don Allah, kana ƙi don Allah. Ka tabbatar da akwai waɗanda ka san kana son su ba don komi ba, don Allah ba. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yuhibba al-mar'a fala yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum ba don komai sai don Allah. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a fala yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdha fi nar. So don Allah babban abu ne. So don Allah, kana son mutum don Allah.
Wani ya ce ma Annabi, ina son wani don Allah. Ce, tai ka faɗa mishi kana so ne. Faɗa mai kana so ne don Allah. In an ce ma ina son ka don Allah, ka ce Allah nan da kaka so ni, kaka so na don shi, Allah ya so ka. Kaga in kana son mutum don Allah, babu laifi ka faɗa mai ina son ka saboda Allah ɗai, ba don komi ba, ina son ka don Allah. So don Allah ibada ne. To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarfin yagon imani, kun san imani yana da yagwa da yawa ko? Mafi ƙarfi shine so saboda Allah da ƙi saboda Allah. Ibn Jarir ya fitar da Muhammadu bin Nasar al-Marwazi daga Ibn Abbas, sun hitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah da shi. Yace man ahabba fillahi wa abghada fillahi wa wala fillahi wa ada fillahi fa inna ma tunalu wilayatullahi bidhalika. Wanda yayi so don Allah, ka so mutum don Allah, wa abghada fillah, yayi ki don Allah, wa wala fillahi, kuma yayi jibinta, yayi abuta da mutum don Allah, ya jibince shi, yayi adawa da shi saboda Allah. Adawa ba wagga ta fatin siyasa ba, adawa ta don Allah, ta addini. Maƙiyan addini na sai kai adawa da shi. To don ko ana samun wilaya Allah da wannan aka samun wilaya Allah. Kana iya zama waliyin Allah saboda samun wannan. Kana so saboda Allah, kana ki saboda Allah, kana abuta saboda Allah, kana adawa saboda Allah. Da wannan aka samun zama waliyin Allah. Sai ke cewa bawa bai samun daɗin imani ya shiga zuciyar shi, ko da ya yawaita sallah, ya yawaita azumi, sai ya kasance haka. Ma'ana sai ya kasance mai so don Allah, mai ƙi don Allah, mai abuta don Allah, mai adawa don Allah. Komi azuminka da sallarka baka samun daɗin imani sai ka kasance haka. Amma kuma wa qassaran muwalatun nasil yawma ala amri dunya. Yau kuma abutan mutane ta zama akan al'amarin duniya. Duk inda ga aboki yau, mahi yawa in ka ga abokin wane, abokin wane ne, to mahi yawa in ka jibinta akwai wata, in ka bincika akwai wata alaka ta duniya, akwai wani abu na duniya da ya haɗa su, ko fati ne ko ba fati ba, akwai dai wani abu na duniya da ya haɗa su, wani abu na duniya wanda ya haɗa su akwai shi mafi yawa. Ba an ce ba a samun wanda yake abuta ta da wane, jibinta ta da wane da don Allah ne, akwai da yawa. Amma kuma mafi yawan abutan mutane yau ta duniya ce. Wa zalika la yujdi ala ahlihi shay'an. Wannan ko bai amfana komi ga masu shi, bai da wani amfani. In ka so mutum dan duniya, mutumin gushewa zai yi, duniyar gushewa za ta yi, kuma ba za ka samu ba sai abin da Allah ya rubuto maka. Don dama daga cikin imani da kaddara, ka yadda da babu abin da ka samun ka sai abin da Allah ya rubuta ma. Ka yadda da babu abin da zai kuskure ka sai abin da Allah bai riga ya rubuto shi gare ka ba. To ya za ka ɗauki kafirai masoya? Ya za ka yi soyayya da kafirai maƙiya Allah? Saboda haka ku ɗauki ‘yan uwanku waɗanda a abokanku su ne muminai, su ne ahlus sunna wal jama'a, su a abokanku, su a abokan matsalolinku, su a abokan harkarku. Kafiri kan ko ɗan bid'a ko mushriki, to ka tabbatar da cewa ba ruwanka da shi. Da mun ga kana abuta da kafiri ko mushriki, to mun san kai ɗan banza ne, ba ahlus sunna ba ne, ɗan banza ɗaya ka abuta da mushriki. A'a, yana sallah, kai yana sallah mi wawan banza da yauyi. Me wani sallah to? Sallar mushriki na da wani? Ai sallan musa ne suke yi. Mushriki sallan musa yake, ba sallah ba. Da sallan mushriki da azumin mushriki da sadaka ta da sada zumunta shi, babu wanda Allah ke karɓa.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk aikin su watsacce ne, ba wanda Allah ke yarda da shi. To ka zo a ruɗe ka, ai sallah suka yi, da kaga mutum yana shirka to ka kalle kare da shi. Da kaga mutum mushriki, kalle kare da shi. Komi na shi ta batun shi. Allah ya shirya da mu. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya ba mu wafaqa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon gane ƴan uwanmu musulmi ahlus sunna su ne namu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الولاء والبراء من لوازم لا إله إلا الله، لما كان أصل الموالاة الحب، وأصل المعاداة البغض، وينشأ عنهما من أعمال القلوب والجوارح ما يدخل في حقيقة الموالاة والمعاداة، كالنصرة والأنس والمعاونة، وكالجهاد والهجرة ونحو ذلك. فإن الولاء والبراء من لوازم لا إله إلا الله، وأدلة ذلك كثيرة من الكتاب والسنة، ومن ذلك قوله تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. وقوله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقوله: ودوا لو تكفرون فتكونوا كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، ومن الأحاديث والآثار، وأما الأحاديث والآثار كثيرة، منها ما رواه الإمام أحمد عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بايعه على أن تنصح لكل مسلم وتبرأ من الكافر. وروى ابن أبي شيبة بسنده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. أخرج ابن جرير ومحمد بن نصر المروزي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال Man ahabba fillahi wa abghada fillahi wa wala fillahi wa ada fillahi fa inna ma tunalu wilayatullahi bidhalik. ولن يجد عبد طعم الإيمان وإن كثر صلاته وصومه حتى يكون كذلك. وقد صارت موالاة الناس اليوم على أمر الدنيا، وذلك لا يجدي على أهله شيئا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. Akwai wai wasu ko majalisar matasan musulunci wai za su yi taron addu'a ta ƙasa da ƙasa nan Sokoto. To bid'a da. Bid'a da. Saboda haka in dai sun yi amfani da sunan gwamnatin jihar Sokoto, kamar da ni ga wata takarda. To gwamnatin jihar Sokoto bai kamata ta taimaka ma bid'a ba. Ta tsaya akan sunnar Annabi da ita ce Allah ya taimake da. Wannan a ce wai a taru ƙasa da ƙasa don a addu'a, dama an ce matasan musulunci ba su nuna cikin musuluncin ba. Ba su nuna ba shi yasa. Da sun nuna da sun gane wannan bid'a ce. Saboda haka wannan taron da za a yi na addu'a ƙasa da ƙasa da an ce za a yi nan Sokoto, muna sanar da ku cewa bid'a ta. Ba ta da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, taron bid'a ne. Taron wake da shinkafa na kowa da kowa a zo a yi. Da 'yan bid'a da wa duk a zo a taru a roƙi Allah. To ina ruwan Allah da addu'a kahiri, mushriki da mushrikai da kowa a taru a yi addu'a? Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Ina ruwan Allah da addu'a kafiri? Addu'ar mushriki ba ruwan Allah da ita, da addu'ar ɗan bid'a. In dai da gaske kuka ku zauna can garuruwanku, a masallatayyanku, a gidajenku, ku yi ma gwamnati addu'a, ku yi ma ƙasa addu'a ta alkhairi. Wannan kwaɗai ne da raraka, ba wani abu ba. Raraka ce. In addu'a kake sai ka ta da ƙasa da ƙasa, ka ta wani wuri ka yi addu'a, in can garin ku ba Allah. A garin ku ba Allah, gidanka ba Allah, masallacin ka ba Allah, sai ka baro jihar Kaduna ka zo nan Sokoto wai don addu'a, don dai kana ɗan bid'a. Kai ka ce kwaɗan kuɗi za ka na kawai za ka ce mutane. Ka ce 419 ne, yaudara ce. Biɗa kuɗi ne. Saboda haka wanda duk ya kauce mu wallahi za mu gaya mai ya kauce, za mu gaya mai gaskiya. Samarin musulunci, ku tsaya ku karanci musulunci sosai. Majalisar matasan musulunci, ku tsaya ku nuna cikin musuluncin tukuna, sannan ku gudanar da wasu abubuwa. Wanda ya nuna cikin musulunci ba zai cewa a zo a taru don a yi addu'a ƙasa da ƙasa ba. Tsaya gidanka ka yi addu'a, tsaya masallacinka ka yi addu'a, tsaya garinku ka yi addu'a. In ka taho ko wani gari, ka baro garinku, ka baro ƙasarku, ka baro jihar ku, to bid'a ta ka taho kai. In ko kana da hadisi ko aya da an ka ce ai haka nan, muna jiran hadisin ko ayar. Tunda mun san akwai mai mallamai cikin su, kamar da suke cewa. Amma mun san su masu wannan, mun san ba su nuna cikin musulunci ba, babu ilimi wanda ya kamata. Da ba su hitowa da wagga bid'a. Amma mun kalubalance su, wanda adda aya ko hadisi ya bar Kaduna ya taho Sokoto don addu'a kawai, to ya ba mu ita. In babu kuma a ji tsoron Allah. Ba mun ce gwamnati kar ta taimaka musu ba, ta taimake su don Allah, amma ba tare da sai an yi wannan bid'a ba. Ba sai an yi bid'a ba. Tashin hankali da menene da tsadar rayuwa, har ma bayan Allah har kawo mana sauƙin su. Ai ba da addu'a ku, inda addu'ar ku Allah ya kawo sauƙi, to ku ci gaba da addu'ar mana. Ku ci gaba da addu'ar. Saboda haka muna shaida maku da matasan majalisar matasan musulunci, majalisa take ko ta matasan musulunci, matasan malamai ko matasan malamai, majalisar matasan malamai da gwamnatocin, muna shaida muku to wannan kashin kuɗi na banza na akai, ba ruwan Allah da wannan addu'a. Amma ba mu hana ku taimake su ba, su tsaya garuruwansu su yi addu'a, ba sai sun taho ba. Ni Allah kai da wannan wahala ka baro Kaduna ka taho Sokoto don addu'a? Allahn Kaduna daban ne da na Sokoto? To me an taho Sokoto? In dai Allah duk gudana kuma akwai shi Kaduna. Ko da ji tsoron Allah, addini ba a yi ne da wasa. Gaskiya aka addini, Qur'ani da hadisi su ka addini, ba haya gaga ba. A zo a yi ta cuwa-cuwa a wahalar da mutane. Allah shirye da mu.